Muna roƙon Allah masu ɗaukar nauyin wannan karatu da ba da kuɗinsu da lokacinsu, Allah ya saka masu alkhairi ya sa sanadiyar tsira na gare su.
Ke gani ya higo? Mhm. Okay.
Na. A karatun da gabata mun yi karatu can inda mallam ya ce wa ta ƙin annaka lam tuwaffi min haqqin lahi mithqala zarra, shahi na 11. Na. Mallam ya ce kai mutum wa ta ƙin kai ƙuduri, kai aƙida. Dama ƙuduri abin da zuciya ta amince da shi shi aka ce ma aƙida, abin da zuciya gaba ɗaya ta akan shi. To kai ƙuduri cewa annaka kai lam tuwaffi min haqqin lahi mithqala zarra, baka cika ba daga haƙƙin Allah ko kamar azara. Abinda Allah ya ce ka yi, to ko kamar azara baka cika ba. Saboda mi? Litaslama min al-ujubi, don ka tsira daga ujubi. Ujubi ganin cewa kai mutumin ƙwarai hake, kana aikata aiki na ƙwarai, to dama shi ɗan naka shigowa wurin nan don ya ribance ka, har ka ɗauki cewa kai kana cikin mutanen ƙwarai, kana ganin ma aljanna kai. Kuma wannan kuskure na, akwai haɗari ƙwarai gare shi. Malam ya ce sannan wa annaka lasta bi khairin min ahadin. Sannan kai mutum ka yi aƙida, ka ɗauka ga zuciyarka cewa baka zama mafifici ba daga mutum duk. Saboda me? Da jahilul khatima, saboda jahiltar ƙarshe. Baka san ƙarshen ka, shin zaka mutu ɗan aljanna, zaka mutu ɗan wuta? Kila ƙarshen lokaci zaka zuwa kai aikin da abba na musulunci ba, kai ta musulunci kuma kwanan ka ya ƙare, baka sani ba. Shi na ya ce kada ka taɓa ɗaukar kayan kowa, kada ka taɓa ɗaukar haka na, saboda me? Baka san wani ƙarshen ka zai kasancewa ba. Saboda me? Litaslama min al-kibri, saboda ka tsira daga girman kai. Saboda girman kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai girman kai, wanda da girman kai ko kamar azara na ba shiga aljanna. Mala ya ce wa ba umraka, ka ci ribar rayuwarka, kada ka bari ta tafi ga banza. Wala takun min al-mufallisina, kada ka zama cikin fallasaci, alladhina da'at a'maluhum, waɗannan da rayukan sun ka tozarta, fi qali waqil, ga ayi anci sun tozarta rayukan su ga maganganun banza, ga abin da bai da amfani gare su duniya da lahira. Kada ka zama cikin su. Mala ya ce fa innal mauta qaribun, domin mutuwa nan kusa take. Ko musu babu, ka sani cewa tana kusa gare ka, in baka tafi yau ba za ka iya tafi gobe. Sannan ce kullu ma qaddarahu Allahu alayka farda bihi, duk abin da Allah ya kaddarta gare ka da wani abu, to ka yarda da shi, sai dai ka roƙi sauƙi wurin shi. Fa inna dunya dara akadari, ya ce domin duniya gida ta mafi gurɓata. Duk wani gida da ka sani, to gidan duniya ya yi gurɓata. Kuma wa hiya sijnul mu'mini, ita duniya kurkukuta ta mu'mini. Sannan mi wajen natul kafiri, aljannar kafiri. Wannan yana fassara wani hadisi da zo da wannan cewa duniya kurkuku ta mu'mini, kuma a aljanna ta kafiri. Mala ya ce wa qabu alaika, yana da muni gare ka, an ta kara kai kyamar ma ya faluhu maulaka, abin da Ubangijinka, shugabanka, Ubangijinka ya kaddarta gare ka, ya aikata gare ka. To yana da abin in Allah ya kaddarta abu gare ka, ga wanda Allah ya nufa gare ka, to ka yarda da haka nan. Yana da muni ka yi kyamar haka nan. Shi ubangijin nan naka, Allah zai huwa ashfaqu alayka, wanda Allah nan ya fi ganin tausayi gare ka, sannan wa arhamu bika, ya hijin kai gare ka, min nafsika, daga kanka. An dai san mutum yana ganin tausayin kai ne ko, to Allah ya fi ganin tausayin kanka fiye da kanka yi. Sannan mi wa walidayka, Allah ya fi tausaya maka fiye da mahaifanka. Irin wanda mahaifa ka tausaya mu ɗan ɗansu in bai da lafiya su shiga halin damuwa, to Allah ya fi tausaya mutum bisa ga haka. Saboda haka sani, walam yurid bima wasalahu ilayka, Allah bai nuhi bil abin da ya sadarsuwa gare ka min ad-durr, na cuta, illa ta kafira sayyi'atika, sai karkare wa miyagun ayyukanka. Abinda Allah ya kawo maka na rashin lafiya ko wata jarraba, to ba don wani abu Allah ya kawo maka shi ba, saboda ya karkare ma zunubanka. Annabi ya ce ba wata musiba da ka samu musulmi face Allah ya karkare mai zunubi, ya ce hatta shaukata ya shaku, har da kaya da mutum taka, kaya ka taka ta ka cire, sai Allah ya rage ma zunubai. To dama Allah na kama waɗannan abubuwa sai don ka samu matsala. Shi na Malam Abdullahi ya Shehu Usman ya ambata cikin littafin shi, ya ce idan Allah ya so bawa, to hamma fa annabi sai ya kawo mai damuwa ga duniya, kai ta samun matsaloli, kana ganin shin wai sai haka kamar Allah bai son ka. To in Allah so ka haka ya kai maka don ka tafi lahira lahiya lau, saboda ya sani kwanukan duniya duk wanda an kai yan kaɗan nan, shekara 60, 70, kila in ma mutum ya kai 100 sai a ce bai da wari, amma lahira an ka ta shi ke. Na ya ce sannan mi Wa raf'a darajatika, kuma Allah ya maka nan don ya daga darajar ka, ƙara samun matsayi. To sannan wa hazar, wannan shine sabon karatu na cigaba sabon karatu. Mala ya ce wa hazar, kai sauna, an mura'atin nasu, daga kiyayewa mutane, mutane ka kula da su, ka kiyaye a kansu, saboda me? Khawfan an tasquda da dai, don jin tsoron kada girman ka ya faɗi gare su. Aure kama'i ma inda ko a don kwaɗayin abin da auren su min almalin dukiya. In kana kwaɗayin abin da aka hannun mutum na dukiya, to dole na ya zan girman ka da an gare ka gare shi ya rage. Shi da wani hadisi ya ce ka yi gudun abin da an ga hannun mutane, mutane su soka. Ka yi gudun duniya, Allah ya soka. Gudun duniya ba a ce ba ka sun komi ba, ba ka sa tuwahi masu kyau, ba ka ci abu mai daɗi, a'a. Kada ya zan ka karkata ga duniya gaba ɗaya. A'a, abin da aka so ka bi lahirarka, ka bi duniyarka. Hadisi ya zo an ce ka bi duniya kamar babu mutuwa, sannan ka bi lahira kamar za ka mutu gobe. Kaga kenan hannu biyu na dole ko ina sai ka bi. To amma ka kiyaye daga roƙo, don roƙo na sa girman kai faɗa ga mutane. Ka sallama ma wanga, ka sallama ma wanga, kila mutane sai ka sallama mutum sai ya ɗare ma fuska. Na sannan mi waljahi ko kuma alfarma, ya ce kai bar wannan magana. Ra'ihim, su mutane ka kiyaye su, bima warada bihi shar'u, ka kiyaye su da abin da shari'a ta zo da shi, ka yi tsarin da shari'a ta zo da shi game da zama da mutane. Shi ne ce minal bishri, na sakin huska ne kulli wahidin, ga kowane mutum. Ya zan kana sakin huska, kowa baka ɗare huska. Kamar da aka ce ba ka iya wadatar da mutane ka ba kowa, ko miliyan dukiya ka sai ka ba wani, wani bai samu. Amma an ce sakin huska, kowa kana sakin huska. To ka zan mutum mai sakin huska, duk wanda ka haɗa shi kana sakin huska gare shi, ba zai cutar da kai da komi ba. Kuma yana cikin ɗabi'u masu kyau waɗanda an ce ɗabi'u masu kyau suna cikin abubuwan da ka sa sikelin kai yayi nauyi ranar alkiyama. Sannan mi wasabhi an man zalamaka, kuma ka yahe maka wanda ya zalunce ka. Mutum ya ci amanar ka, ya zalunce ka, to ka yahe mishi. Yahe mishi na sa ka samu sauƙi, kai ma kuma Allah ya yahe ma nashi zunubai. Tunda kana da laifukan da kawa Allah, to yahe ma wani na sa shi ma Allah sai ya yahe maka. Kada ka zama irin waɗannan da zan a musu abu a ce wani don Allah ka hankali ce wallahi bai yahe ba, to kada ka haka. Sannan mi wa ifsha'is salam li kulli man laqika, sannan ka zama mai watsa sallama ga dukkan kulli man laqika, ga dukkan wanda ya haɗu da kai. In ka haɗu to ka yawa mutum sallama. Annabi ya ce assalamu qabla kalami. Sallama aka fara yi kafin magana. Sallama aka fara yi kafin magana. Abun ka haɗu mutum da sahi, assalamu alaikum, wa alaikum salam, sannan ina kwana ya tafi. Inda mai tuna assalamu alaikum, in ka assalamu alaikum wa alaikum salam, sannan a wata gaisuwa. Amma kada ka zama irin dabi'a gona ce assalamu alaikum ya ce barka da yini. To wanda duk an ka ce ma assalamu alaikum ya ce barka da wuni, wannan da ya mai sallama ya bi shi bashi. Don in mutum ya ma sallama, to in dai ba ka ina a wurin nan ba, to sai ka mai da mai dole na ka mai da mai sallama. Amma yana cikin taro, in guda ya mai da sallama ya ɗauke mu saura. In kuma an ce kowa mai so kuma an so haka nan, amma dai nauyi ya ɗauke mu wannan. Amma dai mutum ya ma sallama, to haƙƙi na yana biya kashi in baka mai da mai sallama ba. Saboda haka mu kula irin wannan ba ɗabi'a ta ƙwarai ta. Wasu na ganin wani ya ce wai a ya ce sallama, wani ji wannan magana ya ce sallama ga ta ɗan izala duk ta game ƙasa. Ya ce ai ba sallama ɗan izala ta ba, musulunci shi ya zo da shi. Al'ada mun ka riƙe mun ka ba sallama shi ne sa har muka ganin ta kafin kayan wasu ɗan izala. Ya ce sallama ai manzo Allah ya zo da ita. Shi wasu wani bai faɗa mana cewa sallama tana sa mutum ya so juna ba. Ya ce tana sa in kana sallama tsakanin ku sai Allah ya sanya soyayya tsakanin ku. Saboda haka sallama an ce in ka ce mutum assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalamu, za ka samu lada 10, ya samu lada 10. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lada 30. Ka gani ko? Saboda haka akalla da an ce an kai ma sallama, in dai baka ƙara to kai sallama da wanda ya maka. Sannan mu kula sallama kamar da muke jiya faɗi, in kana ce assalamu alaikum ko kuma ka ce salamun alaikum, amma ba a ce assalamun alaikum, shi kuma kuskure na. A sa alif da lakum, a sa ma mi a nan nan wasu labi ko kuskure na. Sallama ta gaisuwa assalamu alaikum haka aka yanka, ko kuka ce salamun alaikum, amma kada a ce salamu alaikum irin sallama mata, ba haka ta zo ba, ba a ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Shi ko ce wa alaikum Amma cewa amin an ce to ƙari na wanda bai inganta ba cewa amin. Dole ka gani abu mai kyau inda shari'a ba ta zo da shi ba, shi haka nan. Ganin manzon Allah ya yi ganin ka, tunda bai zo da shi ba, kai haƙuri ka bar shi haka nan. Saboda haka in mutum ya ma sallama, ka an same shi sallama, wannan shi ya ƙa'ida. Na'am. To shi na ya ce wa ifsha'is salami, da watsa sallama da kulli mallake ka ga dukkan wanda ya haɗu da kai. Duk wanda ya haɗu da kai, to ka mishi sallama. Sannan me? Wa husnul zanni bi jami'il muslimina, da kyakkyawan zato ga dukkan musulmi. Mutum na koda ka gane shi ya fito wurin da ka san tabbas wurin sako na, to ka ɗauki cewa ne an Allah so akwai uzurin da ya kai shi. Kai mai zato mai kyau, zato mai na alkhairi aka so. Annabi ya ce zunnu bil mu'minina khaira, ku yi zaton alkhairi ga mu'minai. Ba kada magana da aka ce azannu zambun walau kana haqqun ko a wannan kuskure na karin magana na wannan, ba hadisi na ba cewa zato zunubi na, zato na ƙwarai aka sun kawo musulmi. Ko da wurin da ka ga ya ana kyautar mutum cewa lalle mugun ya fito, a haka damu da wannan in mai zato ce in Allah so akwai uzurin da ya kai wani. Sannan wa ahsin ilaihim, ka kyautata mutane gayata juhudika, matuƙar ƙoƙarinka, lillahi don Allah, ka kyautata wa mutane don Allah, la litanala minhum shay'a, ba don ka samu shay'an, ba don ka samu komi ba.
Zan zan wani kan haƙƙo
Eh,
zan zan wani kan haƙƙo.
in cewa da aka zan zambun wala kana haƙun zunubi, zato zunubi na ko ya zama gaskiya, to ba hadisi na karin magana na. In karin magana na cewa zato zunubi, zato abin da annabi ya ce zato a baya zato alkhairi ga mu'minai, zato na ƙwarai aka son a mu'mini.
Kamar kayan mai zaton mugun abu, kamar kayan zaton mugun zuwa gare shi, kamar kayan mugun zato gare shi.
Eh. Eh. In a ba a su mugun zato ga musulmi, zato na ƙwarai aka so ga musulmi.
Kama kai na ƙwarai makai mugu, ni ya hukunci.
In kai mugu, a ai shi ai lahi na haka nan mugun zato. Shi cewa ya zato zunubi na, zato in kai zato ya ce zunubi na ko gaskiya na, ya ce ba hadisi na karin magana. Ka san karin magana, an ce karin magana abin wanda an saba da faɗi ko shi kuma an ce nassi abin da ya zo na Qur'ani ko hadisi ko kuma wani ijma'in malamai. Na amma shi zato, to zato na ƙwarai aka sun kawo musulmi. Na sannan ce ka kyauta wa mutane matuƙar ƙoƙarinka ba don ka samu komi gare su ba, a'a, ka yi musu zato na alkhairi, ka kyautata musu, ka ba kowa haƙƙi ne. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba kowa haƙƙi ne. In mutum mai muƙami na ko mai sarauta na ko mai kuɗi na, in ya to sai ya bashi matsayi irin nashi matsayi. In zai bashi kyauta, ya mai kyauta irin tashi ta manya. In talaka ya to ya bashi nashi matsayi. Shi na sama wani ganin kyautar da annabi ya mishi ya ce ga manzo Allah, wa ka so? Sai ce mai Aisha. Sai ce mai cikin mazawa? Sai ce babanta. Saboda annabi ya bashi raƙumi 100, annabi ya bashi 100. Saboda haka yanzu kamar annabi ya so ne, to sai annabi ya ce mishi ya hasu Aisha. Ya ce to cikin maza? Ya ce ya hasu babanta. Amma kyautatawa annabi na ba kowa haƙƙi ne. Don shi a ƙa'ida ba kowane matsayin da Allah ba shi. Shi yasa aka ce sahabbai wallahi kowane su gane kamar annabi ya so ne, saboda kowane yana ba shi matsayi ne. Sannan ce wa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo to ka roƙi Allah. Duk abin da za ka roƙo to ka roƙi Allah. Allah zai biya maka buƙatar da yana jin ka, yana jan abin da ka faɗi. Sannan wa idza sta'anta fasta'in billahi, in za ka nemi taimako to ka nemi taimako ga Allah. Allah haka neman taimako ne, in ka faɗa wata matsala to zai kawo mahita. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wata musiba ta sama ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajurni fi musibati wa aqibni khairan minha. An ce wallahi sai Allah ya bashi abin da yake wannan abin da ya hasara. Wata rana annabi ya faɗi wannan, wani sahabi na shi ji magana ga sai ta faɗa mata ta ce ke ji abin da annabi ya ce, ya ce duk wanda ya hasara wani abu, duk abin da kai hasara ko mina na, kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa aqibni khairan minha, sai Allah ya bashi abin da ya yi wannan. Sai ya faɗa mata, ya faɗa mata ta riƙe. Ana nan ana haka nan sai Allah ya wa mijinta rasuwa. To mijinta da ya rasu sai ta ce ta tuna da wannan magana, sai ce to annabi ya ce amma dai ina ka samu mijin da ya Abu Salma. Sai ta ce haka, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa aqibni khairan minha. Ta faɗi wannan addu'a, amma dai tana ganin cewa da wai ta samu mijin da ya mijinta. Ta zauna nan bayan ta gama ta kaba, ta cika idda, sai ga saƙon manzon Allah cewa yana son ta yi arme ta. Kaga magana ta tabbata ko? Ta kusa annabi ya yi mijinta ko? Ya yi mijinta. Kaga Allah ya abin mata. To haka aka so duk abin da Karanta ta an ce duk abin da aka jin tsoro, wallahi sai Allah ya aminta da kai shi. Saboda haka muna cikin lokaci ga annoba nan ta yawa, abubuwa na tashin hankali, sai mu ta karanta wannan. Haka shi ma istighfari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka istighfari, to duk abin da ya mace shi na bakin ciki ko da damuwa, sai Allah ya kawo mahita a kan shi. Wanda duk yana zance istighfari, akalla ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah ba astanga ba, astaghfirullah, sannan laha ba lahu ba. Ba a ce astaghfirullah da in ka ce haka nan, to ka nuna kenan Allah na neman gafara. Saboda haka nan ga ƙa'idar masu nahawu, la haɗin ga maf'ulun bihi na wanda aiki ya farma, neman gafara ga Allah kake. Saboda haka ba a sami ruwa a wasan sama aka sami astaghfirullah wa atubu ilayhi. In ka iya sayyidul istighfari, sai ka karanta shi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan annabi ya ce duk wanda ya karanta shi sau uku da sahi, da bakin sahi nan zuwa marice mutu, ya ce aljanna yake. Wanda ya karanta shi da marice, da bakin maricen nan zuwa sahi, in ya mutu aljanna yake. Saboda haka wannan in baka iya shi kai ƙoƙari ka iya shi sau uku, ka karanta shi da sahi ko kuma ka karanta shi da marice. Duk wanda muna karanta su, Allah na mana maganin waɗannan matsaloli da muka fuskanta. Sannan mu zanka sadaka. Annabi ya ce dawo mardakum bi sadaqa wa dafa'ul bala'a bi sadaqa. Ku warkar da marasa lafiya ko da sadaka. In kana da mara lafiya, yin sadaka na sa Allah ya warkar da shi. Sannan ya ce ku tunkuɗi bala'i daga sadaka. Ai wannan matsala ne cikin bala'i na ko? To saboda haka mu zanka yin sadaka. Sannan kada ka yi kuskuren da shi ɗan ka nuna mana da an ce sadaka sai mu ɗauki masu kuɗi na. A'a, ai an ka ce sadaka gwargwadon abin da Allah baka. Wallahi kana iya ba da ₦50 ko ₦20 ta hi ₦1000 ta wani. Saboda shi ₦1000 ɗin nan kila baka san cikin miliyoyin da ciro ta ba, amma kai kila ₦20 ɗin da ka baka, kila cikin ₦100 aka ciro ta. Saboda haka irin wannan sadaka mu kula da su. Sadaka na sa Allah ya tunkuɗe bala'i, kuma Allah ya tsare ka da mugun abu. Gwargwadon abin da Allah ya maka, ka ƙoƙari ka basuwa. Ka kuma ya ka baka, ka yi hankuri da abin da mutum ya baka. Kada mutum ka zo ka roƙe shi ya baka abu ka ɗan kare da kila ko da ka iske shi baka sani ba ya gita, baka san abin da yake ciki ba. Duk wanda hikan laluro kuɗi, zamun kuɗi ya hika lalura. Wannan da ka gani kila kana gani yana da abin, to lalurori shi ko sun haɗe shi. Saboda haka in ka roƙe shi ya baka, ka yi hankuri da abin da ya baka. In ya ce ka yi hankuri, ka yi hankuri. Kila ma wanda kake haka ne yake, baka sani na ba. Saboda haka mu kula da wannan sadaka da niyyar cewa Allah ya tsare mu daga wannan matsalolin da muke ciki. Sannan mu ta yawan karanta hasbiyallahu wa ni'mal wakil ko hasbunallahu da kuma astaghfirullah wa atubu ilayhi, mu ta karanta su.
Allah sai masu cewa astaghfirullah ba.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Na'am. Wani ya ce wai masu cewa astaghfirullah, wannan ana cewa haka nan. Dama ana cewa astaghfirullah ko astaghfirullah, amma ya sun ce haka nan. Dan ga ka'idar larabci ƙarshe ɗarmewa haka yi. Dama in ka ce astaghfirullah, can laha ka samu haƙuri da masani sama ko? To in ka ce astaghfirullah, lamun ɗin na lan shi na ɗarme haƙuri ya ce la. Dama Allahu na sunan Allah. Astaghfirullah ko astaghfirullah.
Wai yana nufin ba a ce wa atubu ilayhi.
Na'am. Oh, yana nufin ba cewa atubu ilaihi ba ko?
Mhm.
A cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi ya yi karanta astaghfirullah.
Mhm.
Ya yi ka kara gaba.
Mhm. Sai can wurin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin, wasu suna yin guda uku.
Eh, kamar
Eh, to me fa'idar yin guda uku ɗin?
inna lillahi wa inna ilaihi.
Wurin musiba, idan musiba ta sami mutum, wasu suna yi sai sun yi guda uku.
Eh.
Sannan
Yana tambaya ce wasu na yi guda uku. To ban sani ba gaskiya da wakil suna da hujja. Amma dai na san shi nasi ya zo da cewa ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da wannan addu'a ko kuma ka karanta ta.
mm.
Amma
Wasu sai sun yi guda uku sannan ce Allahumma ujini fi masibati wa aqibni khairan minha.
na shi na ce wasu na yi guda uku. To ban sani ba ko akwai nasi. Dama dai an ce in annabi ya ce ayi kaza, in ya faɗi adadi sai ka yi adadi. An ce in bai adadi ba to ka tsaya bakin guda. Amma in ka samu nasi wanda ya ce ayi guda uku, sai ka yi guda uku in bai da matsala. Wannan shi ka'idar da malamai sun ce akan abin da duk ba iyakance ba. Amma in ka samu nasi wanda ya ce ayi guda uku, sai ka yi guda uku, bai da matsala. Na'am. To shi na ce in za ka roƙo ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Malla ya ce wa alam ka sani annal ummata, lalle dukkan al'umma lawujtama'u, da sun tattaru ala an yanfa ga bisa ga su amfani da kai, duk al'umma kowa ya taru kai aka so, kuma kai aka son ka samu wani matsayi ko wani abu. Yace wallahi lam yanfa'uka, ba za su amfanar da kai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai abin da Allah ya rubuta gare ka. Abin nan da Allah ya rubuta wallahi shi na. Duk taron da sun kai wallahi ba su haka nan. Shi in dai haka na duka ka tsayi don Allah.
Tsahi wanda zai tsahi ya samu kuɗi, ya yi tsahi ya kai lokacin da ya samu kuɗi. An ce dama lokacin samun kuɗi ya yi. Gaza hankuri ɗaya ya yi, da bai tsahi ba sannan kuɗin lokaci ya yi. Amma rashin hankuri da kashe shi ga haka tsahi. Sau da aka ta ga su wasu an ce suna tsahi, an kama suna tsahi, amma talauci ya musu ya kori ga kuɗi ba su da. Mun gani. Saboda haka rashin hankuri ɗaya da. To shi ya ce ka sani duk al'umma in sun tattaru su amfanar da kai, wallahi ba za su amfanar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta gare ka. Sannan ni wala waje ta ma'u da duk al'umma sun tattaru ala an yadurruka bisa su cutar da kai, duniya kowa ya taru ba a son ka son akai matsala gare ka. Yace mi lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah, wallahi ba za su cutar da kai ba sai abin nan da Allah ya rubuta. In ka ga har sun samu sa'a ka dama Allah ya rubuta, ko ba da su sai haka ya faru. Yace saboda haka abin da Allah ya rubuta gare ka, ya ce ka sani ba jaffatil aqlam, alƙaluma sun bushe. Alƙalamin da an ka rubuta ƙaddarorin da za ka samu da miyagun ayyuka an rubuta, kuma alƙalamin ya bushe. Yanzu in kana rubutu da alƙalami ya bushe, yana ƙara rubuta wani abu? To alƙalami ya riga ya bushe, ba a ƙara komi, an riga an rubuta. Sannan mi wa ɗuwar sahibatu, kuma takardu an naɗe su. Kuma wannan magana da mallan ya kawo mana hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na. Saboda haka sai mu kula, kada ka ƙoƙarin shiga hanyar da za ta sa ka rabu da Allah kuɗin ka samu wani abu. Sannan kada ka yi ƙoƙarin ƙulla ma wani sharri wani kai ya samu kaza. Wannan ƙullin sharri ba zai hana ya samu abin da zai samu ba. Sannan kuma ka ƙulla sharri, ka ga in ya gane ya zama maƙiyinka. Sannan kuma ka ci amana shi, yana da ka haka. Kaga abubuwa biyu na sun kawo kanka. Saboda haka sai ka kiyaye akan wannan.